Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da sake ƙazantar barazanar barkewa da yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran, yayin da Iran take kallon Amurka ta gefen ido, tana mata gatsane da harara akan cewa idan ta kuskura ta tsoma baki a cikin yaƙin, to fa abin zai koma kanta. Na san cewa wani zai yi dariya ma ya ce Iran manya, duba da yanayin siyasar Iran tsakaninta da Amurka, wato kamar ɗiban ruwan guga ne, kamar da Laraba ke cewa alharbu sijal, wannan ya ɗebo, wancan ya ɗebo, yau wannan ke da nasara, gobe wancan shi ke da nasara. To shi kuma wannan ba sijal ne na harbu ba, ba ɗiban ruwan rijiya ne na yaƙi tsakanin wato Amurka da Iran ba, a wato wani salo ne na yaƙin baka tsakanin Iran ɗin da Amurka, domin za ka samu Iran za ta yi barazana 10 ga Amurka, amma bai zama dole ta kai hari ɗaya akan wasu sansani na Amurka kamar da take faɗi ba, kamar da Amurka takan wa Iran wato barazana da yawa, amma bai zama dole ta zartar da ita wannan wato barazana ba. To amma a wannan karan, magana ta gaskiya, wato duk wanda ya duba abubuwan da suka faru tun daga bayan wato yaƙin wato kwanaki 12, wanda a wannan yaƙi Amurka ta wa Iran mummunar ɓanna, ya san cewa maganar wasa ta kau tsakanin Amurka da Iran. Tsakanin Amurka da Iran yanzu mummunar barazana ce. Duk wanda ya duba shirye-shiryenmu da suka gabata zai ga cewa wato Iran tana cikin mawuyancin hali. Amurka tana bin matakai na siyasa da diflomasiya ta hanyar ƙara tamke Iran ta fuskar takunkumi, ta yadda take ƙara jefa Iran ɗin a cikin matsalar tattalin arziki. Haka zalika ta fuskar soji, Amurka na ci gaba da ƙirƙirar wa Iran matsalolin da za ta daƙile ta. Duk abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya na wato karya tasirin Hamas da Isra'ila take ta mayar da hankali wajen yi, karya tasirin Hezbollah da karya tasirin dakarun Yaman da kifar da Bashar al-Assad, duka wannan a siyasance idan aka baje a faifai, bayan buƙatar wato kafa mamayar Isra'ila a Gabas ta Tsakiya domin wato taimaka mata da Amurka take don biyan buƙatar ta na faɗaɗa babbar Isra'ila, to kuma a ta wata fuskar a cikin hakan akwai wato karya tasirin Iran. Amurka tana amfani da wannan damar ne tana jifar tsuntsu biyu da dutse ɗaya ta hanyar wato yaƙar waɗannan ƙungiyoyi waɗanda Iran take marawa baya domin ci gaba da faɗaɗa mamayar Isra'ila da kuma karya tasirin Iran don kada ta bawa Amurka matsala a Gabas ta Tsakiya. Amurka ta riga ta mamaye Gabas ta Tsakiya, mamayar da ta wuce duk yadda kuke zato. Shi yasa na faɗa, kuma kullum in zan faɗa ma wataƙila kafin faɗi za ku tuna me zan faɗi, shine Isra'ila ba komai ba ne face sansanin sojin Amurka a Gabas ta Tsakiya wanda take amfani da shi domin yin mulkin mallaka ƙasashen Gabas ta Tsakiya. A halin da ake ciki yanzu, Isra'ila, Amurka ta baza wato me zan ce cibiyoyinta na soji, air base nata da yawa suna nan a wato ƙasashe da dama. Za mu tarar da cewa daga cikin inda Amurka take da tasiri, inda ya fi ko ina ƙarfi, shine Qatar. Shi yasa lokacin da Isra'ila ta kai hari a Qatar, Amurka ta fusata, kuma dandana aka shawo kan matsalar, saboda Qatar kusan nan ne cibiyar mamaya bayan Isra'ila. Isra'ila ita ce cibiyar mamaya ta kai tsaye, amma ta bayan gida Qatar ce, domin ba dan Qatar ba to da mamayar Amurka, tasirin Amurka a Gabas ta Tsakiya zai yi rauni, duba da Qatar tana da ƙarfin tattalin arzikin man fetur, ma'adanai da abubuwa da yawa da Amurka take samu. Sannan wato Qatar nan ne gurin da ya fi ko ina yawan sojojin Amurka. A yanzu magana da ake, sojojin Amurka sun haura 10,000 a cikin Qatar. Mafi yawan jiragen yaƙin Amurka masu hatsari waɗanda take barazana ga Larabawan Gabas ta Tsakiya in sun so su mata bore suna nan a cikin Qatar. To kaga Qatar ƙasa ce, ko da a ce in muka duba abin da ya faru, ta bawa Hamas dama suna tattaunawa a ƙasar, jagorinta lokacin da Isra'ila ta kai hari da nufin kashe su ta tashi hankalinta. Duka menene ma yasa har jagorin Hamas suka buƙaci Qatar ɗin? Ba komai ba ne, shine kyawun alaƙar ta da Amurka. Sai zamanto Qatar, kamar yadda ake kallon Egypt a matsayin ƙasa ce da take wato ta koma tana wa Amurka aiki, ta wato Abdul Fattah Sisi yana munafitar Falasɗinawa. To magana ta gaskiya, mamayar Amurka da Isra'ila tana da jigo mai ƙarfi a Qatar kuma ma, domin a nan ne sojojin Amurka suka fi ko ina yawa a Gabas ta Tsakiya.
Duk wani makami da Amurka za ta iya wa Iran barazana za ta kai masa hari, za ta kai mata hari, banda nata na cikin gida, to mafi yawa suna nan a cikin Qatar. Ku duba yadda Amurka ta baza tasirinta. To kaga dole za ta yaƙi Iran dan ta karya lagon Iran, ta yaƙi dukkan wasu ƙasashe da wasu ƙungiyoyi 'yan gwagwarmaya waɗanda Iran take marawa baya, bayan biyan buƙatun Isra'ila na faɗaɗa mamaya. Misali, ƙasar daga cikin inda take da soji, za mu tarar cewa wato a cikin Iraki, sansanin sojin Amurka a Iraki sananne ne, sananne ne tun bayan kawar da Saddam Hussein. Amurka ta baza koma ta ainihin faɗaɗa sojojinta a cikin ƙasar. Misali, sansanin wato Ainul Asad Air Base, wanda shine sansani mafi shahara wanda Amurka take da shi a cikin Iraki, misali sansanin Erbil da sauransu. To banda nan, idan muka dawo za mu ga daga cikin inda take, misali ƙasar Al-Bahrain, nan gurin ma akwai runduna ta biyar wacce muka yi magana akan ta lokacin da Iran ta barazana za ta iya kai hari nan ɗin idan Amurka ta yaƙe ta. To wannan nan da sassa daban-daban, yankuna da yawa na Gabas ta Tsakiya irin su Jordan, kai abin takaici har da Saudi Arabia, duka Amurka tana da sansanoninta, ta baza sojojinta a ko'ina. Da haka kenan Amurka ta yi wa Gabas ta Tsakiya ƙawanya ta ko'ina, duk wanda zai mata tawaye tana iya kai masa hari. To a nan gurin za mu gane sirrin ta saɓar zaɗin tsakanin Iran da Amurka a yanzu. Wa menene yake faruwa a yanzu? A halin da ake ciki akwai fargabar mummunan barkewar yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila, inda Isra'ila ɗin ke wato yi wa Iran barazana za ta kai mata farmaki, yayin da Iran ɗin take martani ga ainihin wato Isra'ila cewa duk wani hari da ta sake ta ce za ta yi mata, to fa za ta iya yin martani cikin gaggawa kuma mai tsauri. Kamar yadda RT News ta wallafa cewa Iran ta lashe takobi cewa za ta yi tsatsauran martani cikin gaggawa ga dukkan kowane irin yunkuri na tashin hankali wanda zai bayi ga wato cimma ko cika ko tabbatuwar barazanar Donald Trump. Wannan gargaɗi ne take wa Amurka. Amurka da take ƙoƙarin shigarwa Isra'ila, domin tana cewa Iran tana atisaye ne na sabunta makamanta masu linzami domin afkawa Isra'ila. Akwai kuma yiwuwar watan za ta iya gwada makaman nukiliya, da haka za a daƙilar da ita. To wannan barazana ce wacce ainihin wato Iran ɗin ta yi wa Amurka, amma tsakaninta da Isra'ila. Ta gargaɗi Isra'ila gargaɗi mai zafi, inda ta ce idan Isra'ila ta ce za ta kawo mata hari, za ta yi martani take a nan, kuma daga cikin martanin da za ta yi, za ta kai hari a dukkan wasu wato kamar cibiyoyi na man fetur ɗin Isra'ila da dukkan wasu madatsai na wato cibiyoyi na man fetur ɗin Isra'ila da kuma tashoshin jiragen ruwa da dai abubuwa da suke da alaƙa da kayayyakin more rayuwa da tattalin arziki na Isra'ila a Gabas ta Tsakiya. Wannan ita ce barazana mafi girma wacce Iran ɗin ta yi wa Isra'ila. Wannan barazana ba ta taƙaitu a ɓangare ɗaya ba. Da farko za mu ga cewa wato daga cikin manyan waɗanda suka yi magana, misali Prime Minister, shugaban ƙasar Iran. Shugaban ƙasar Iran da kansa, wato Mas'ud Pezeshkian, ya yi barazana, ya yi martani game da yunkurin Isra'ila na kai mata hari. A cewarsa, martanin Iran zai zama martani mai tsanani, zai zama kakkausan martani ga dukkan wani zalunci wanda za a wato yi wa Iran ɗin. A cewarsa, Iran tana cikin wato me zan ce fuskantar manya-manyan yaƙe-yaƙe da Amurka da Isra'ila da ma ƙasashen Turai. Maganar Masoud Pezeshkian ya nuna maka cewa tana da masaniya cewa Amurka ta fara yin taron dangi da ƙasashen Turai domin marawa Isra'ila baya dan a yaƙe ta. Shi yasa wannan barazanar ta fito. Haka zalika za mu ga mai bawa shugaban ƙasa shawara, wato Rear Admiral Ali Shamkhani, ya ainihin bayyana a shafinsa na X, wato a Twitter. Ya bayyana a shafinsa na Twitter cewa ma'aikatar tsaron Iran ta tabbatar da cewa ana nazartar martanin da za a yi tun kafin aiwatar da barazanar da ake yi. Duk wani farmaki da za a kai mana, to za mu yi martanin sa nan take, martani kakkausa wanda ya wuce tunanin masu tunani. Wannan shine jawabin wato Admiral Ali Shamkhani, mai bawa shugaban ƙasa, wato ko shugaba na koli na addini na a Iran, wato Sheikh Ali Khamenei shawara, ba mai ba shugaban ƙasa shawara ba, mai ba wa shugaban Iran na gabaki ɗaya, wanda dole shi kansa Prime Minister, shugaban ƙasar Iran, yana buƙatar ya je ya miƙa wato ƙudurin da yake so a zartar, har sai wato shi Sheikh Ali Khamenei ya amince sannan a iya zartar da wannan ƙuduri. To mai ba shi shawara shine ya faɗi haka.
To kaga in ka hada da maganar president, zaka ga cewa wato Iran tana da masaniya game da irin wato ko mugun shirin da ake mata, kuma ita ma tana ƙoƙarin ci gaba da wato nata shirin domin tunkara kowane irin martani. Duka wannan martanin na Iran ya biyo bayan barazanar da Donald Trump ya wa Iran a ranar Litinin da ta gabata, wanda daga cikin wato bayyana wato ƙarfin aniyar Trump da ya yi na mara Isra'ila baya shine akwai cewa akwai yiwuwar zai buɗe ƙofar wutar jahannama akan Iran idan Iran ɗin ta ci gaba da sake gina wato nukiliyar ta ko kuma ta ci gaba da ayyukan ballistic missiles nata. Ku duba wannan barazana, da ana maganar nukiliyar Iran, to yanzu an da maganar ballistic missiles. Shin hasashen da muka yi a baya bai tabbata ba? Kar ku manta, tun bayan da muka fara magana akan escalation, wato zaman doya da manja wanda ya fara tsamari tsakanin Isra'ila da Iran, da yadda cewa akwai barazanar yaƙi zai ɓarke tsakanin wato ƙasashen guda biyu, mun yi hasashe cewa ba komai ake so ba, ba komai ake nufi ba shi sai ainihin hana Iran haɓaka makaman nukiliyarta, a wannan makamanta masu linzami. Wannan shine, ba komai ba. Shi yasa a shirin da ya gabata akan wannan batun muka ambaci cewa wato an sami wato Iran ta yi gwaji, ta yi atisaye na makamai masu linzami waɗanda suka tashi hankalin wato Isra'ila, ta je ta kai kuka ga Amurka cewa Iran ɗin tana shirin harba mata makamai masu linzami. To shi yasa yanzu maganar Trump da ya tashi sai shigo da maganar ballistic missiles. Dole ne dukkan wasu activities, dukkan wani project da wato Iran take na haɓaka ballistic missiles nata, dole ne ta dakatar. Idan ba haka ba, to akwai yiwuwar Amurka za ta buɗe mata ƙofar wutar jahannama. Babu shakka babu mutumin da yake jin kansa kamar shi Allah da irin Trump a duniya yanzu. Ba wanda ya hau kan kujerar Fir'auna yake da'awa kusan ta allantaka a mulki irin Trump. Na'am, bai fito ya ce shi Allah ba ne, amma yawan amfani da sigar zai buɗe wa mutane wutar jahannama, da yawan amfani da wasu kalamai na zai iya ƙwace yanki kaza, za su ga bayan kaza, za su iya juya duniya su kaza, ko zai canza duniya, duk wannan yana nuna kamar yana da'awar allantaka ne. Ko bai faɗi a bakinsa ba, wataƙila a ransa yana jin haka. Amma in banda haka, wa ke da wutar jahannama? Amma yana magana cewa zai knocking na hell, zai knocking ɗin wutar jahannama wannan akan Iran. Kaga wannan yana nuna cewa wato Trump ɗin yana da wani ra'ayi a zuciyarsa, yana wani wato pretending. To kaga wannan yana daga cikin wato shishigi da Donald Trump yake wa Ubangiji Subhanahu wataala. Da haka yanzu in ka so ka iya cewa Trump ya hau kan kujerar Fir'auna, yana da'awar wato allantaka. Irin waɗannan kalaman da cewa zai buɗe wutar jahannama ba komai suke nufi ba sai haka. To saboda haka wannan barazana da Donald Trump ya yi a yanzu barazana ce da take tabbatar maka da cewa wato Iran ta fuskanci mugun kulli da mugun shirin da ake mata. Da haka yanzu ilimi ya zo mana, mun fahimci cewa ba barazanar nukiliya ake ba. Tun a shirin da ya gabata muka ce ita Amurka da kanta ta shirinta cewa ta lalata wato makaman nukiliya, wato me ake cewa cibiyoyi na wato nukiliyar Iran. Da haka babu maganar waɗannan, ko da Iran za ta dawo da su a yanzu za ta ɗau shekaru. Yanzu maganar waɗannan missiles nata ake yi, waɗanda ake so a lalata, ake so a ga bayansu. Daga nan gurin sai a zo Iran ɗin a ainihin kifar da ita, ko ma a canja gwamnati a kawo waɗanda za a iya juyawa, waɗanda Benjamin Netanyahu ya ce suna so su kawo waɗanda suke ba su da wato tsatsauran ra'ayin addinin Musulunci. Suna so su ga wata gwamnati ta dimokuraɗiyya a cikin Iran wacce take mai son zaman lafiya. Kaga wannan yaudara ce babba. Ta yaya aka yi ɗan ta'addan da ya jagoranci kashe sama da mutum 70,000 yake ƙarin cewa yana so ya kawar da Iran ɗin da ba wanda take kashewa? Wa Iran take kashewa in ba masu laifi a cikin ƙasar da take yanke musu hukuncin kisa ba? Iran tana cikin ƙasashen da suke son zaman lafiya, ba ta son fitina. Ba dan haƙurin Iran ba, abubuwan da ke faruwa Isra'ila take mata da abin da ake mata na Amurka, da tana an kai ta kwano da abin ya ɓaci ya ƙazanta sama da haka. To amma dai ga irin kalaman da su suke faɗi, ba don komai ba sai dan su ainihin cimma manufofinsu na daƙile Iran. To duba da wannan barazana da Trump ya ne, Iran ta yi martani mai zafi ga Amurka cewa duk wani motsi da Amurka za ta yi na aiwatar da barazanar da ta yi, hakan na nufin Iran za ta yi zazzafan martani. Wani martani ne ta bayyana a wasu rahotannin, inda ta lashe takobin za ta kai hari akan sansanonin sojin Amurka. Misali, sansanin sojin Amurka da ke tekun Fasha, wato Persian Gulf, za ta kai hari a can. Banda nan, ƙasashen da ta zuba sojin ta, misali irin su Qatar, su Jordan, su Saudi Arabia, duka ta musu barazana, ta musu ake cewa wa'idi, ta musu wato barazana cewa idan suka kuskura suka ce za su ba Amurka dama ta amfani da sansanoninsu wajen kawo mata hari, to za a ɗauke su a matsayin 'yan ta'adda, su waɗanda suke kaiwa Iran hari, za su ta yi musu martani.
Wannan barazana ta Iran tuni ta tsura cikin waɗancan ƙasashe. Shi yasa tuni suka fito suka barranta kansu daga dukkan wani yunkuri da wato Amurka take yi na yin amfani da sansanonin. Suka ce ba za su taɓa amincewa ainihin Amurka ta yi amfani da sansanoninsu ba domin kaiwa wato Iran hari, domin hakan yana nufin ƙulla yaƙi tsakaninsu da Iran. Amurka ta tafi ta basu da Iran ta musu lugudan makamanta masu hatsari, masu ban tsoro, waɗanda ta mallaka a wannan duniyar. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ku duba yadda abubuwa suke tafiya a halin yanzu da yadda Gabas ta Tsakiya ke ƙara shiga cikin barazana da hatsari. Ba shakka ban ga dalilin da zai sa kowane irin musulmi a ransa ya je yana ƙin Iran a wannan fagen ba. A yau Iran, ko ka so ko ka ƙi, waɗannan ƙasashen na Gabas ta Tsakiya ba su da sama da ita. Ko da a siyasance tana da nata manufofin da suka ci karo da na wasu ƙasashe irin su siyasa, wato Saudiya ta fuskar siyasa, da karo da ita ta fuskar aƙida. To amma in muka duba shirye-shiryen Amurka da Isra'ila, wani musulmi ne zai murna da faduwar Iran? Babu wani musulmin ƙwarai wanda yake da masaniya game da abin da ke faruwa da zai murna da faduwar Iran, domin Iran tana faɗuwa, wane ne ya rage wanda zai zame wa Isra'ila barazana a Gabas ta Tsakiya? Duk waɗannan ƙungiyoyin gwagwarmaya yaranta ne, ita take mara musu baya. Faduwar Iran yana nufin faduwar su gaba ɗaya. To daga lokacin sai a bar Gabas ta Tsakiya da irin su Ibn Salman matsorata, sai kuma na Turkiya shi ma banda surutu ba abin da Erdogan ya iya. Sai zamanto babu wata ƙaya da za ta, me ake cewa, wani mashi mai tsini wanda zai riƙa yin barazana har Turawa su riƙa jin tsoronsa. Shikenan, duk tsarin da aka so a kawo Gabas ta Tsakiya, duk yanda aka so a yi wa Falasɗinawa, duk yanda aka so a yi wa ƙasashen musulmi na Gabas ta Tsakiya, za a yi musu. Ba wani musulmi da yake da wata barazana da zai iya zame musu wato ƙarfin kafa. Duk waɗannan ƙasashen sun zama kamar yaran su ne, ɗaiɗaiwa ne daga ciki zaka samu al'amuransu da sauƙi. In banda haka, yanzu bayanan da na maka na cewa mafi yawan ƙasashen Gabas ta Tsakiya da ke da ƙarfi, in ka je ka duba zaka tara har Turkiyar da ake magana, duk surutun da kaga Turkiya take yi, ita ma akwai sojojin Amurka a cikinta, akwai sojoji na Amurka a cikinta. To ba ita ba ma mamba bace a ƙungiyar tsaro ta NATO? Akwai jiragen yaƙin ta a cikin ƙasar Turkiya yanzu haka magana da nake maka. To ta ina ne waɗannan ƙasashen da Amurka ta je ta zuba sojojin ta ko ina duk ta mamaye su, duk ta mamaye su, ta ina ne kake tunanin wato za su iya karya tasirin Isra'ila? Idan Amurka ta so ta yaƙe su, ba ta fi buƙatar ta kawo jiragen yaƙi daga Amerika, a ƙasar su jiragen ta suke, sai dai kawai ta yaƙe su. Ba shakka wannan shine yake nuna maka irin mulkin mallakar da ake musu, ko sun so ko sun ƙi, Amurka ta mamaye su a yanzu, kuma tana musu iko ne yadda take so. Da haka wannan zai ƙara nuna maka dalilan da suka sa suke jin tsoro. Za ka ga ba sa iya motsi irin wanda wato Iran take yi, saboda sun san cewa wato Iran tana riƙe da Amurka tana riƙe da makwallatansu. Duka na san cewa duk wanda ya ji waɗannan bayanan ya haɗa da abubuwan da suka faru a baya, idan bai sani ba yanzu ya sani cewa wato waɗannan mutanen Allah ya jarrabi musulmai da su. Addu'a kaɗai ita ce za ta ƙwaci al'ummar musulmai daga ƙasƙancin da suka faɗa na faɗawa hannun Turawan Yamma. Duka da maƙogwaron musulmai da muƙamuƙinsu da kafaɗunsu da damatsansu da ƙaurinsu yana riƙe a ƙarƙashin hamata ta Turawan Yamma. Sun riƙe mana maƙwallato. Babu yanda musulmi za su yi a yanzu sama da su yi addu'a. Duk wani yunƙuri da musulmi suke yi, waɗannan mutanen sun riga sun mamaye su, amma duka ba su yi nasara hakan ba sai da musulmin suka ƙi aiki da shawarorin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su. Allahu akbar. Ƙin bin wato umarnin safiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam shine ya zamanto toshe na faɗa musulmai cikin ƙasƙanci. Shine da Annabi ya hane su da yarda da waɗannan mutane, ya hane su da rabuwar kai, amma suka raba kai, suka kuma tafi suka haɗa kai da maƙiyansu. Duka ba wanda ba shi da ubangida a cikin waɗancan ƙasashe. Yanzu mu ɗauko Iran ɗin. Iran ɗin da ake ganin ita ce take da ɗan sauran ƙarfi, sauran ƙarfin da ake ganin za ta iya zamewa ƙasashen musulmi kamar gata. To tare da nata matsalolin ita ma na siyasa da munafucin ta na diflomasiya, wanda ana iya haɗa kai ita ma da Turawan wani lokacin ai abin da zai cuci wata ƙasar daga cikin ƙasashen musulmai. In ban da haka, me ya faru a Syria? Da haɗin bakin wa Amurka ta shiga Syria? Da haɗin bakin wa Amurka ta shiga Iraki? Duk waɗannan kowa na da masaniya cewa da haɗin bakin Iran. Ala ayi halin, ita kanta ɗin yanzu, ita kanta wace ce babbar ƙawar ta? Rasha ce. Domin yanzu wannan ta taɓarza da wannan barazana da ake, tuni fadar Kremlin ta Rasha ta yi barazana, inda Dmitry Peskov, kakaki wato mai magana da yawun wato fadar shugaban ƙasar wato Rasha, Dmitry Peskov ya ce Moscow tana ganin cewa tana tabbatar da cewa tilas ne a nisanci dukkan wani mataki wanda zai bayi ga wato tashin hankali a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, kuma wajibi ne a mayar da hankali kan tattaunawa.
Wannan shine abin da wato shi wato kakakin Kremlin ya faɗa. To amma kuma wasu rahotanni ma sun ce an tattauna tsakanin Mas'ud Pezeshkian, shugaban ƙasar Iran, da Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, ta waya, inda suka tattauna game da alaƙar soji, alaƙar su ta tsaro da dabarun yaƙi, da kuma wannan fitina da ake so a ƙullo a Iran game da nukiliya, a fake da haka a faɗawa makamanta masu linzami ana ta ƙera su. A yau kaga ita ma tana da alaƙa da Rasha. To abin da nake so in kai gare shi shine yanzu ba yanda Iran za ta yi sai ta alaƙa da Rasha, kamar da babu yanda Saudiya za ta yi sai ta alaƙa da Amurka. Duka ƙasashen guda biyu ƙiyayyarsu da juna ce ta sa fa suke zuwa suna jajibo wa'annan Turawan. Kowanne yana so ya murƙushe ɗan uwansa, sai ya jajibo Turawa dan ya haɗa kai da shi. Shi ma in ya ji tsoro sai ya ruga, sai ya kamo wani baturen mai ƙarfi wanda yake adawa da wancan, sai ya haɗe da shi dan kar su murƙushe mu. To kaga wannan ya nuna wawanci na shugabannin ƙasashen musulmi. Da a ce sun kama junansu, sun haɗa ƙarfi da ƙarfi, ya ƙasashen kafirai za su yi da su? Yanzu alaƙar su ta tsaro da waɗannan ƙasashen babu abin fa da yake ƙara musu sama da wato miƙa tattalin arzikin su zuwa ga waɗannan ƙasashe, sai yadda suka yi da su, miƙa sirrin tsaron ƙasar su zuwa gare su, sai yadda suka yi da su. Shi yasa yanzu ba wata ƙungiya da za ta taso da sunan gwagwarmaya da za ta ƙwaci 'yanci face Turawa sun murƙushe ta, saboda maƙwallatan ƙasashen musulmi na Gabas ta Tsakiya a hannunsu yake. Da haka kaga kenan in ka fahimci wannan, babu abin da ƙasashen mu suke buƙata irin addu'a. Mu yi addu'a ga ƙasashen musulmi. Shi Allah da ya halicci komai, ya jarrabu duniya da wannan, yana da masaniyar abin da yake faruwa, kuma zai kawo ƙarshen abin idan alƙawarin Allah ya zo cikin ƙanƙanin lokaci. Allah zai maganin kowane irin azzalumi, komai daɗewar dare da yini, alƙawarin Ubangiji subhanahu wataala sai ya cika. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya babu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.